Masu kallon mu, barkanmu da haka. A halin yanzu muna a ma'aikatar jinƙai da tallafa ma al'umma ta jihar Zamfara, wato Ministry of Humanitarian Affairs, Disaster Management and Social Development, wanda a wannan rana wata ƙungiya mai suna Soko Islamic France ta zo a wannan ma'aikata domin tallafa ma al'umma marasa ƙarfi a jihar Zamfara, wanda kamar yadda kuka gani dai a wannan wuri, abubuwan da za a raba marasa ƙarfi a wannan shekara a cikin wannan watan azumi sun haɗa da shinkafa, masara, wake, man gyaɗa, gyaɗa, suga da kuma groundnut oil, wato man gyaɗa ɗin shi kai gishiri, sai kuma icce. Ma'ana dai dukkanin abun da za a bayar nan wurin, kusan in ce daga buhu ne sai tukunya, wanda kuma waɗannan kaya an ba da su ne domin tallafa ma waɗannan mutane masu ɗan ƙaramin ƙarfi a wannan jiha ta Zamfara. Wannan haɗin gwiwa, wannan aiki haɗin gwiwa ne a tsakanin ma'aikatar jin ƙai da tallafa ma al'umma ta jihar Zamfara da kuma ita wannan ƙungiya da ta zo tun daga ƙasar Faransa zuwa jihar Zamfara. Ga dai cikakken yadda shi gabatar da wannan aiki zai kasance.
Ka baku domin ku yi amfani da shi cikin wannan lokaci na azumi, kuma ku yi ma ƙasa addu'a Allah ba mu zaman lahiya. Kun san addu'o'inku na manya Allah na karɓar su. Amin, amin, kuma Allah sa Amin, amin.
ƙara shi muku albarka. Duk masu baiwa Allah shi musu albarka. Ubangiji Allah kuma sa a haye.
Amin.
Abin da kuka biɗa Allah ya ba ku, kuma ya shirya muku zuri'a ta musulmi.
To madalla, to madalla. Aka samu ta wannan hanyar wannan ma'aikata Soko Islamic France sun ka bada kuma domin ku ji sauƙi na wannan lokaci na watan Ramadana. Kuma Allah ya ba ku iko ku yi amfani da shi kuma ɗan ka ba ku. Amin, amin.
Allah ya saka muku da alheri.
Karɓa da hannunka.
Karɓa da hannunka, eh.
Yawwa. Malam.
Allah ya saka da
Allah, ina so in yi amfani da wannan dama in yi godiya a madadin mai girma Kwamishina Honorable Fa'iqa M. Ahmed, wacce a bisa ƙoƙarinta da nacewarta ga irin wannan aiki na jinƙai, ta ga duk da yake an sa wani abin ga 'yan bago, ta ga ta ƙoƙari, mai girma gwamna bisa ga karimcin shi ya yarda ya ce lallai wannan aiki yana da muhimmanci a zo a yi shi. To muna godiya ƙwarai gare su duka, da ita Honorable da ta yi ƙoƙari, mai girma gwamna ya fahimci wannan abu mai muhimmanci ya ba da dama a yi shi. Sannan muna godiya ga su baƙinmu, musamman shi shugaban wannan ayari Mr. Dauda da sauran mutanen shi wanda suke nan wurin, sun yi sati ɗaya kuma suna biyan mu domin da a yi wannan aiki, ba su gaji ba, ba su yi hushi ba, suka yi ta biya dai domin su ga an cimma nasarar wannan aiki. Muna godiya ƙwarai gare ku. Allah saka muku da alheri. Sannan na ga aikin da kun kai ƙwarai da gaske, kun tsaya kun nemo mutane masu buƙata cikin wannan aiki naku wanda suka cancanci a ba su wannan tallafi. Gaskiya na gamsu da irin mutanen da kuka zaɓo sun cancanci a musu wannan tallafi. A kamar yadda kuma ɗan adam yake, ko gobe muna fatar ƙari idan akwai dama, domin mutanen ko da yaushe suna neman tallafin, domin sun gamsu da irin wannan tallafi da ake musu. Muna neman ƙari shi akan wannan. Da fatar su kuma 'yan jarida suka zo suka taimake mu wajen ɗaukar wannan aiki, Allah saka mu kowa da alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya maimaita mana wannan aiki da kun kai, ya ƙaro mana shi, albarka Annabi. To ga waɗanda za su amfani da wannan abu, to ai ɗan adam dai sai dai ka bashi shawara, amma ba ni zaton ma waɗannan abin da suke nema ne su sa kuɗi su sayi. To ban tunanin ma wani daga cikin su ya abin da ba daidai ba ko ya saida. Don irin mutanen da ni gani za a ba wannan abin, to ba ni tunani, sai dai in lalacewa ta yi yawa ga mutum. Amma duk da haka muna kira gare su su yi amfani da wannan abu da an ka ba su, su ga cewa sun ci da iyalansu da kawunansu, musamman wannan lokaci na azumin watan Ramadana. Abu ne ko da ba su iya su ko mutum ɗaya sun ka taimaka ma cikin wannan abu, za su haɗu da haɗu ka cikin ladan abin.
Ina kira gare su da Allah su yi ƙoƙari su haƙure wannan abinci da aka ba su, su yi amfani da shi kamar yadda ita wannan ƙungiya ko? Wannan ƙungiya Islamic France, Succour Islamique France take da gurin ta ga cewa wanda an ka ba ya amfani da wannan abun. Don Allah gada mu ga wannan kaya a kasuwa ana saidawa. Gaskiya idan Allah ya kaddara haka ta gitta, duk wanda muka same ta da sai da irin wannan kaya, to komai take da lalura ba za mu ƙarasa ta ba cikin wannan aiki. Saboda haka a yi haƙuri, abin da an ka bayar a yi amfani da shi kamar yadda an ka ba da shi. Muna godiya gare su, su ma da sun kai haƙuri kuma suka zo domin karɓar wannan abu. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum.
Much. Thank you, all of you. Thank you to the highest authority of the state to be here, showing also their interest for what we are doing for the vulnerable population. And we really appreciate your presence, meaning that, okay, we are all sharing the same concerns, we are all sharing the same issues, and we are also trying to meet our mission, which is to support vulnerable households, people who are in need. And myself, I'm Dauda Cham, head of mission of SIF of Nigeria. And the purpose of this Ramadan is to provide, let's say, a food package to those who are really in need. That cannot be a sustainable activity because, you know, any kind of support should be temporary. Okay, so this will be temporary, but I hope that we will, within the coming weeks and months, try to develop activities that can, you know, help them to really sustain. Okay, we are here for this Ramadan, and probably very soon we'll go try to develop activities for access to water, for shelters, for also food security, but sustainable food security this time. Allow them to produce and to meet their own needs. Okay. This is the purpose of our being here. Yes.
Thank you.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.